Littafin Dodon Maza na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake ce masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Dodon Maza, littafi na ɗaya, kai har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda a daidai wannan lokaci ne jarumi Harun ya zara takwabinsa, ya yi tsalle ya haye kan aljani Kamaseni, ya yi kan Sarki Sallub da Boka Zulbarus da nufin ya fille musu kawuna. Kafin ya isa gare su, tuni tsuntsu Hamsin ya shige jikin Gimbiya Lasmal. Kawai sai ta ji wani irin gagarumin ƙarfi a jikinta, tamkar za ta iya hallaka duniya gaba ɗaya ita kaɗai. Kamar an harba kibiya haka ta dira a gaban jarumi Harun. Cikin zafin nama ta zara takwabinta ta kara saran da ya kawo mahaifinta da Boka Zulbarus. Nan fa suka fara artabu, turnuƙu, gumurzu da fafatawa. In ban da ƙarar haɗuwar makamansu da tartsatsin wuta, babu abin da ke wakana a wajen. Sarki Sallub, Boka Zulbarus da Imam Hussein kuwa sai suka zama ‘yan kallo kawai, suna masu al'ajabi. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Dodon Maza, littafi na uku. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da aka kaure da matsanancin yaƙi tsakanin Gimbiya Lasmal da jarumi Harun, sai su Sarki Sallub da Imam Hussein suka cika da ɗimbin mamaki. Su dai su Sarki Sallub ba wani abu bane ya ba su mamaki ba face ganin yadda Gimbiya Lasmal ke faɗa cikin zafin nama, juriya da jarumtaka. Abin tambaya a nan shine, yaushe ne ta koyi yaƙi har ta ƙware haka ba tare da sun sani ba? Shi ko Imam Hussein mamakin da yake yi shine, ashe har za a iya samun mace mai ƙarfi da jarumta kamar ɗansa jarumi Harun? Tabbas Sarki Hussein yana takama da Harun kuma ya yarda da jarumtakarsa 100%, domin a tarihin sadaukantakar Harun sau 43 ya jagoranci yaƙi, amma ko sau ɗaya ba a taɓa samun miskila ba. Yayin da jarumi Harun ya ga mace jaruma ta hana shi sakat kuma ya rasa yadda zai yi da ita, sai fusata ya ƙara ƙaimi wajen kai mata mummunan sara da suka. Ko da faruwar hakan sai ita ma ta ƙara ƙaimi gwargwadon yadda ya ƙara nasa, don haka sai ƙarfi ya zo ɗaya. Nan take faɗan nasu ya zamo abin sha'awa ga masu kallo, domin ƙarfi ya zo ɗaya, ma'ana kowa ya kasa cutar da abokin gwaminsa. Abin da ya fi ɗaurewa jarumi Harun kai shi ne duk irin salon faɗan da ya sauya sai ita ma Gimbiya Lasmal ta yi irinsa sak. Haka dai suka ci gaba da fafatawa har tsawon sa'a guda ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Kai tun suna kai wa juna sara da suka cikin kuzari har sai da ta kai cewa da ƙyar suke iya ɗaga takubban nasu. A ƙarshe dai da kansu suka durƙuse ƙasa bisa gwiwoyinsu. Saboda tsananin gajiya suka yadda makamansu a lokacin da suke layi tamkar sun sha giya, kawai sai suka ƙura wa juna ido. Bisa mamaki sai jarumi Harun ya ga Gimbiya Lasmal ta yi masa murmushi, shi ma sai ya maida mata da martanin murmushin. Faruwar hakan ke da wuya sai duk su biyun suka ɓingire ƙasa kamar su mumu. Cikin ɗimauta Sarki Hussein ya rugo da gudu, ya janye Harun zuwa gefe guda ya kama yi masa fifita. Shi ma Sarki Sallub sai ya ruga ga Gimbiya Lasmal ya tashe ta zaune ya ɗora ta a kan cinyarsa. Su kuwa kuyangi sai suka rugo da gudu suka kama yi wa Gimbiya fifita. Kamar haɗin baki sai jarumi Harun da Gimbiya Lasmal suka farfaɗo a lokaci guda. Ko da suka buɗe idanunsu suka yi arba da juna, sai kowannensu ya sunkuya da sauri ya ɗauko takwabinsa da nufin su sake kaurewa da yaƙi. Cikin sauri Sarki Hussein da Sarki Sallub suka shiga tsakaninsu, kowa ya hana nasa yin faɗan. Duk wani abu da ke faruwa, Boka Zulbarus na tsaye a gefe guda ya yi tagumi yana kallo kamar ɗan ƙauye saboda tsananin mamaki. Ko daga nan abin da ya faru sai Sarki Salub da Sarki Hussein suka dubi juna cike da alamun sassauci. Sarki Salub ya ce, "Ya kai wannan sarki, yanzu dai kaga abin da ya faru tsakanin ɗanka da ‘'yata.
Duk su biyun sun jikkata, idan muka bari suka ci gaba da wannan yaƙi za mu iya asarar su gaba ɗaya. Zai fi kyau mu yi wa juna sulhu, duk da cewa an ƙware ni ainun tun daga shi an kashe mini jama'ata da dama. Amma kafin mu yi sulhun, ina son ka bani dama na yi shawara da boka na tukuna. Yayin da Sarki Hussein ya ji haka, sai buɗe baki da nufin ya ce wani abu, kawai sai ya hango jama'arsa sun ɗebo makaman yaƙi sun nufo shi da gudu da nufin su kawo ɗauki. Cikin hanzari Sarki Hussein ya tare su yana mai dakatar da su. Gaba ɗayan jama'ar kowa suka tsaya cak. A baya ko mutum ɗaya bai ƙaraso ba saboda biyayya da bin umarni. Sarki Hussein ya juya ya dubi Sarki Saluf ya murmushi ce, "Na amince da uzurinka, kuma ina fatan wannan sulhu da za a yi ya zamo alheri. Ina mai yi maka barka da zuwa birninmu na Nuru Salam. Idan ka amince, ka biyo mu kai da jama'arka zuwa cikin gari domin mu ba ku masauki." Kurjin haka sai Sarki Saluf ya dubi Boka Zulbarus, shi kuwa Zulbarus sai ya masa inkiya da kada ya amince da hakan. Sarki Saluf ya dubi Sarki Hussein ya ce, "Na gode, a yanzu dai ba sai ka bani masauki ba, don ka san cewa babu cikakken aminci tsakaninmu har sai bayan mun gama sulhu." Sarki Hussein ya murmushi ce, "To shikenan, na barka lafiya, sai gobe na dawo gare ku don jin shawarar da kuka yanke." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Hussein ya kama hannun jarumi Harun. Harun ya waigo suka da idanu shi da Gimbiya Lasmal. Bisa mamaki sai ta ga ya haɗa fuska yana mai hararta har da cije leɓe da nuna alamun takaici. Ita kuwa sai ta yi masa murmushin nan mai ban haushi da nuna alamun tura haushi. Haka dai jarumi Harun ya yi ta waigen Gimbiya Lasmal yana hararta, ita kuma tana yi masa murmushi har su da jama'arsu suka kulle suka ɓace musu da gani. Ɓacewar su ke da wuya sai ruhin tsuntsu 50 ya fita daga cikin jikin Gimbiya Lasmal, kawai sai ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Cikin sauri kuyangi suka rugu suka ɗauke ta, aka je aka kwantar da ita, aka ci gaba da yi mata fifita har sai da ta farfaɗo a karo na biyu. A sanan ne hankalin Sarki Salluf ya dawo jikinsa, ya dubi Boka Zolbarus ya ce, "Samar mana sabon gida akan turba, ba akan aljani Kamsaini ba." Zolbarus ya ce, "An gama, shugabana." Nan take Zolbarus ya yi tsafi, sai ga wani ƙerarren wangame gida ya wanzu a gabansa. Gidan ya ƙawata ainun da kayan ƙawa irin na sarauta har da dakaru masu tsaronsa. Waɗansu sun kasance al'ummar aljanu. A cikin gidan akwai fadoji bakwai da ɗakuna manya-manya guda 101. Babu abin da babu na jin daɗin duniya a cikin wannan gida. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Salluf, Boka Zulbarus, Gimbiya Lasmal, Kuyanga da ragowar tsirarun hadimai suka ɗunguma suka shiga cikin wannan gida na tsafi. Kuma Boka Zulbarus ne ya yi musu jagora, sai da suka isa fada ta bakwai wadda ta fi sauran ƙawatuwa, sannan suka zauna, aka kawo musu abinci da abin sha, kowa ya kimtsa cikinsa. Bayan nan ne Boka Zulbarus ya sa aka kai Gimbiya Lasmal zuwa wani ɓangare na daban inda turakarta take, aka shigar da ita cikin wani ƙasaitaccen ɗaki wanda ya fi nata wancan na birnin Malwazi. Aka shimfiɗe ta a kan tsatsan gado wanda kwa mafarki bata taɓa ganin irinsa ba. Aiko ana kwantar da ita sai ta kama barci saboda tsabar gajiya da kuma laushin jiki bisa gagarumin yaƙin da ta tafka da jarumi Harun. Su ma kuyangi da sauran hadimai sai aka sallame su suka tafi zuwa ɗakunansu, ya rage saura Sarki Salluf da Boka Zulbarus kaɗai a zaune cikin wannan ƙasaitacciyar fada ta bakwai. Yayin da suka ga sun kaɗaita, sai Sarki Salluf ya dubi Boka Zulbarus ya ce, "Ya kai abin dogaron Malwazi, yanzu yaya za mu bullo wannan takadarin mutane?" Yayin da suka ga sun kaɗaita, sai Sarki Salluf ya dubi Boka Zulbarus ya ce, "Ya kai abin dogaron Malwazi, yanzu yaya za mu bullo waɗannan takadiran mutane? Lallai ina son mu gaggauta yin sulhu da su domin mu isa tsibirin Darul Muhok da wuri akan lokaci kafin su Larhat su isa can. Kuma ina son ka gaya mini yadda aka yi ‘'yata ta sami ƙarfi da jaruntaka har ta ceci rayuwarmu daga hannun wannan takadarin saurayi. Babban sadauki, alhalin ba ta taɓa yin yaƙi ba a rayuwarta, kuma ba ta zama ɗaya daga cikin masu alamar sadaukantaka ba." Yayin da Boka Zulbarus ya ji wannan batu, sai ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ya shugabana, da farko dai ina son ka sani cewa dole ne mu nemi hanyar sulhu da wannan mutane takadarai domin mu rabu da su lafiya. Idan ba haka ba kuwa za su tarwatsa mana dukkanin shirinmu. Kaga dai sulhun nan ba za a taɓa yiwuwa ba face mun amince su yi mana wa'azi.
Ka sani cewa ba komai ba ne wannan wa'azi face tallan addininsu a gare mu. Na sani cewa waɗannan mutane sun kasance masu hikimar zance da lafazi mai taushi wanda ka iya karyar zukatar jama'a. Ina tsoron kada su ribaci waɗansu mu da daɗaɗɗen kalamansu su shigar da su zuwa addininsu. Idan muka bari hakan ta faru, lallai za mu haɗu da matsala a cikin wannan tafiya tamu. Ya zamana cewa duk shirinmu da burinmu ya wargaje. Dangane da batun jarumtakar ‘yarka kuwa, a gaskiya ni kaina na yi mamaki, domin ban san yadda aka yi ta sami wannan ƙarfi ba. Amma ka bani dama daga yanzu zuwa dare zan yi bincike akan hakan. Sa da Boka Zulbarus ya zo nan a zancensa, sai Sarki Sallob ya ajiye zuciya cikin tsananin damuwa ya dubi Boka Zulbarus ya ce, ai kuwa idan har haka ne, yin sulhu da waɗannan mutane ba shi da wata fa'ida, tunda za su iya raba mu da addininmu na bautar gunki da tsafi. Zulbarus ya ce, haka ne, to amma kuma ai ya zama wajibi mu yi sulhu da su in har muna son mu bar garin nan mu tafi zuwa tsibirin Darul Mahuk. Abin da za mu yi kawai shine mu yaudare su a matsayin mun karɓi addinin nasu a zahiri muka tafi, mun tafi kenan har abada ba za su ƙara ganin mu ba. Ko da wannan batu sai murna ta kama Sarki Salub ya ce, ƙwarai kuwa, hakika ka zo da shawara mai kyau. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Salub da Boka Zulbarus bayan an fafata ƙazamin yaƙi tsakanin Jarumi Harun da Gimbiya Lasmal. A can birnin Nuru Salam kuwa, lokacin da aka fafata yaƙin nan tsakanin Jarumi Harun da Gimbiya Lasmal, ashe wasu daga cikin jama'ar gari sun laɓe sun ga duk abin da ya faru, don haka sai suka garzaya cikin gari suka yi ta baza labari cewar yau Sadauki Harun ya gama da gamansa, domin kuwa jaruma mace ta kuntata shi har ya kasa samun galaba a kanta. Nan nan wannan labari ya bazu saboda kowa ya yi matuƙar mamaki, domin a matsayin Sadauki Harun wanda ya zama dodon maza a nahiyar gaba ɗaya, yau gashi mace ta gagare shi, ai tamkar abin kunya ne. Lokacin da Sarauki Harun da Sarki Hussein suka shiga cikin garin Nuru Salam, sai jama'a suka rugo suka tarbe su ana murna da ganin dawowarsu lafiya. A hakan ne Sarauki Harun ya lura da cewa mutanen garin suna yi masa wani irin kallo na nuna alamar ragwancinsa akan wannan abu da ya faru, musamman ma mata, domin wasu ma har dariya suke masa. Mafi akasarin matan da suka yi masa dariyar kuwa sun kasance irin 'yan matan nan da suka ɗimauce a cikin ƙaunarsa da begensa, amma duk sai ya yi fatali da soyayyarsu. Babu yadda Sarki Hussein bai yi da Yarima Harun akan ya zaɓi matar aure a cikin birnin Nuru Salam ba, amma ya ƙi. Duk sa'ad da ya yi masa zancen aure sai ya ce shi dai har yanzu bai ga matar aure ba, domin a burinsa yana son ya auri mace da ta fi shi kyau, jarumta, ilimi da ɗaukaka, amma ya bincika ya ga babu ita gaba ɗaya a nahiyar. Sarki Hussein na da ɗan uwa wanda ake kira Hassan, kuma sun kasance tagwaye domin rana guda aka haife su, kamar su ɗaya tamkar an tsaga kara. Hassan na da kyakkyawar ‘ya budurwa mai suna Sharifat. Tsakanin Sharifat da Yarima Harun bambancin shekara 2 ne rak, wato ya girme ta da shekara 2. Hakan ta faru ne sakamakon cewa Sarki Hussein ya riga ɗan uwansa Hassan yin aure. Tun Sharifat bata fi shekara 9 a duniya ba ta taso da matuƙar kyawu da farin jini, har ya zama na cewa duk samarin garin sun ƙwallafa ransu a kanta. Amma ita ko kaɗan babu wanda take so face ɗan uwan Yarima Harun. Tun suna yara take nuna masa tsananin ƙauna, amma shi ko a jikinsa. Akwai lokuta da dama da ya ta wulaƙanta ta saboda kawai ta daina son sa, har ma ya sha sa ta yin kuka sau ba adadi. Amma hakan bai sa ta daina nace masa ba da neman amincewar soyayyarsa. Haka dai ta yi ta ƙunsar baƙin cikinsa har suka girma tare, bai daina wulaƙanta ta ba. Ita kuma ba ta fasa nuna masa ƙauna ba. Ita a tunaninta komai daren daɗewa sai ya yarda da ita, sun yi soyayya har ma sun yi aure. Lokacin da labari ya riski Sharifat cewa ai yau Harun ya yi faɗa da wata gagarumar jaruma wacce ta gallabe shi ya kasa samun nasara a kanta, sai ta cika da tsananin farin ciki domin ta sami abin da za ta goranta masa ta rama irin wulaƙancin da yake mata. Yana cewa shi ba zai yi soyayya da mace ba domin mata ragwaye ne. Sa'ad da Yarima Harun ya ga 'yan matan garin suna yi masa wani irin kallo gami da dariya, sai ya yi.
Ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.